Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. An ci gaba da kaiwa Hausawa hari a jihohin kudancin Najeriya yayin da aka kashe mutane sama da 10 tare da jikkata sama da 100. 'Yan sanda a Legas sun kama 'yan fashi da makami su takwas tare da ƙwace muggan makamai. Wasu 'yan bindiga sun sace matafiya 30 sannan suka kashe 'yan bijilanci guda uku. Ƙungiyar cinikayya ta duniya ta tabbatar da 'yar Najeriya a matsayin shugabarta. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Litinin 3 ga watan Rajab shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Fabrairu shekara ta 2021 miladiya. A jiya Lahadi wasu Yarabawa a jihar Oyo sun sake kai wa Hausawa hari tare da kashe wasu mutane 10 tare da jikkata wasu. Al'amarin ya samo asali ne daga wani rikici da ya faru tsakanin wani Bahaushe mai dakon tumatir da wata Bayarabiya a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. An kashe Hausawa ne a kasuwar Shasha a jihar Oyo. Rikicin ya ci gaba da faruwa yayin da wasu 'yan banga na kabilar Yarabawa suka farwa Hausawa tare da kashe wasu daga ciki. Tun a ranar Alhamis ɗin da ta gabata sai da aka kashe wasu Hausawa tare da ƙona dukiyoyinsu. Wani shugaban Hausawa a yankin ya bayyana cewar an jikkata Hausawa sama da 100 wanda tuni aka kai su asibitoci daban-daban na jihar. Wasu daga cikin Hausawan a jihar sun yi gudun hijira zuwa gidan sarkin Hausawa don tsira da rayuwarsu, yayin da wasu suka gudu zuwa caji ofis ɗin 'yan sanda a jihar. Tun a baya, wasu gwamnonin jihohin kudanci a Najeriya suka yi yunkurin korar Fulani makiyaya daga dazukan jihar, yayin da aka fara kaiwa Fulanin hari tare da kashe wasu tare da har da lalata dukiyoyinsu. Sai dai kuma hare-haren kwanan nan wanda aka farwa Hausawa har aka kashe wasu da dama tare da jikkata wasu. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai da rikicin ƙabilanci da ke faruwa a wasu jihohin ƙasar. Shugaban ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa wadda mai ba shugaban shawara akan kafafen yada labarai Malam Garba Shehu ya fitar. Shugaban ya alakanta rikicin da ƙungiyoyin ƙabilanci da ɓangaranci. Shugaba Buhari ya yi gargaɗi ga ƙungiyoyin da suke nuna ƙabilanci da su shiga taitayinsu domin gwamnati ba za ta zuba musu idanu ba. Shugaba Muhammadu Buhari ya nuna takaicinsa akan rikicin da ke faruwa, wanda ya ce za a bi dukkanin matakan da suka dace domin kawo ƙarshen tashe-tashen hankulan da ke faruwa a wasu sassan ƙasar. Labaran da suke iskar mu a wannan lokaci shine wasu gwamnonin Arewa sun isa jihar Oyo domin magance rikicin ƙabilanci da ya kunno kai a jihar. Wasu 'yan bindiga sun sace matafiya 30 a jihar Niger tare da kashe jami'an sa kai na bijilanci su uku. 'Yan bindiga sun kai harin ne akan titin Tegina zuwa Zungeru a ƙaramar hukumar Rafi a jihar. An hallaka 'yan bijilantin ne a yayin da suka yi ƙoƙarin daƙile harin 'yan bindigan. Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar direbobi a jihar Niger ya ce mutanen da aka sace suna daga cikin motocin ƙungiyar, kuma har da direba aka tafi da shi. A dangane da harin, hukumar 'yan sanda a jihar bata ce komai ba har zuwa lokacin da muke kammala wannan labari. Harin garkuwa da mutane ya fantsama zuwa lungu da saƙo na jihohi daban-daban a Najeriya. Ko da yake gwamnatin jihar Kaduna ta ce suna ganawa da gwamnatin jihar Niger don kawo ƙarshen ta'addancin 'yan bindiga a tsakanin jihohin biyu. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku akan lamba 08096399266. Kuna da damar bayyana mana labari a inda abin yake faruwa A kan lamba 08096399266. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Bari mu karɓi wannan saƙo. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin zamantakewar ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Thank you.
To, barkanmu da dawowa. Shugaban gidajen gonar Nana Farms Nigeria Limited, Alhaji Muhammadu Amina Adamu, ya buƙaci shugabanni da su kawo ƙarshen rikicin Fulani da wasu a kudancin ƙasar. Muhammadu Aminu, wanda aka fi sani da Abba Boss, ya bayyana hakan ne a yayin shirin Abokin Tafiya da aka saba gabatarwa a Mujallar Matashiya. Ya ce tuntuni gwamnati ta yi sakaci wajen baiwa 'ya'yan makiyaya ilimi tare da watsar da tsarin ta hanyar rashin ɗaukarsa da muhimmanci.
Ya kamata a ce shugabanninmu na baya sun hango cewa wata rana za ta zo za a yi wannan. Sai da an ɗauki mataki an ilimantar da wa'annan 'ya'yan wa'annan Fulanin, kuma an nuna musu hanya ta zamani ta yadda ake kiwon dabbobi Iya, a zamanance, da an samu mafita, amma sai aka basu.
a zamanance.
Abba Boss ya ce ya zama wajibi shugabanni su yi karatun tanutsu tare da ɗaukar mataki wato kafin faruwar abu, ba sai abu ya faru sannan a fara tunanin hanyar magance shi ba. Za ku iya kallon cikakken shirin daga gobe Talata. Ƙungiyar Cinikayya ta Duniya ta naɗa Ngozi Okonjo-Iweala a matsayin shugabarta. A yau ƙungiyar ta tabbatar da Ngozi a matsayin shugabar bayan shafe fiye da watanni 5 ba tare da shugaba a ƙungiyar ba. Ngozi Iweala ita ce tsohuwar ministar kuɗi a Najeriya a zamanin tsohon shugaban ƙasar Goodluck Jonathan. Ƙasashe 164 na ƙungiyar ne suka aminta da naɗa ta a matsayin shugaba duk da kasancewar ta mace kuma 'yar Afirka. An daɗe ana tunanin naɗa Ngozi a matsayin shugabar, sai dai ƙungiyar a yau ta tabbatar da ita. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya taya Ngozi murnar samun kujerar. Rundunar 'yan sanda a jihar Legas ta kama wasu 'yan fashi da makami su takwas tare da ƙwace muggan makamai daga hannunsu. Mai magana da yawun rundunar, Muyiwa Adejobi, ya bayyana cewar an kama guda biyar daga cikinsu a ranar 11 ga watan Fabrairun da muke ciki. 'Yan fashin da aka kama ana zargin su suka addabi yankin Ketu a jihar Legas. Yayin da yake yi wa manema labarai ƙarin haske a yau Litinin, mai magana da yawun wato kakakin 'yan sandan jihar, Muyiwa Adejobi, ya ce waɗanda aka kama 'yan ƙasar shekaru 30 ne. Baya ga makaman da aka kama su da shi, an ƙwato hodar iblis da wayoyin hannu daga hannun 'yan fashin. Tuni kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayar da umarni wato miƙa su zuwa sashen binciken manyan laifuka na rundunar domin faɗaɗa bincike.
Duka duka ƙarshen labaran kenan a wannan lokaci, a wannan rana. A madadin wanda ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.